Abinda Dr. Ahmad Musa Filin Sanji ya faɗa, ya ce waɗannan pump action ake ba su, ya ce bai wuce ta ci mita 100 ko 150 ba. Ya ce wanda ke riƙe da AK-47, idan akwai tazara tsakaninka wanda ya kai mita 250, yana iya harbo ka daga can. Ya ce wanda ke riƙe da AA, idan tsakaninka da shi, kai kana riƙe da pump action ɗin nan, zana iya harbo ka daga mita 350. Sannan ya ce akwai wasu bindigogi na mutanen Rasha da suke da yawa a hannunsu. Ya ce ita bindiga ce da tana da zooming, ta yadda yanzu kamar kyamarar nan, mutum yana nesa kana iya janyo shi ga ka gashi. Ya ce idan bullet guda 100 ne, in za ka yi target mutum 100, kowa sai ka samu. Ya ce kuma daga mita 500 kana iya samun mutum. Da haka abin da Dr. Ahmad Musa Filin Sanji yake magana yanzu, ya ce fa karanci kowace jiha, in dai ta hanyar 'yan sa kai za ta magance matsalar nan fa, sai ta ɗauki daga mutum 100,000 abin da ya sama fa. Don Allah faɗa min, wani gwamna ne yake da kuɗin da zai ɗaukan mutum 100,000 'yan sa kai kowace jiha? Sannan ya ce abu na biyu, sai fa an ba su makamai irin na wa'yancan fa, ya zamanto a ba su AK-47 da AA da RPG da waye da waye da waye. To yaushe ne gwamnatin tarayya za ta sa hannu wayannan 'yan sa kai a ɗauki AK-47 da AK-49 da RPG a ba su don su yaƙi wannan matsala? Yanzu kwana-kwanan nan yanzu a jihar Katsina nan da aka ce an kafa 'yan sa kai, 'yan maulidi sun je maulidi, 'yan bindigan nan sun je sun ritsa a gurin maulidin, sun kashe mutum 20, sun ɗiba na ɗiba, sun raunata na raunata. Wayanda suka mutu a gurin muna jajantawa, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta, Allah ya sa iya wahala kenan. Yanzu ga Boko Haram nan ta fara dawowa, an je jihar Yobe an kashe mutum 40 da wani abu. Kwana-kwanan nan a Maiduguri an sake zuwa gona, manoma, 'yan Boko Haram sun yanka mutum goma sha wajen uku a gona. To a daidai lokacin da ake cikin wannan da aka zo kana magana, ku duba ku gani, lalacin da aka ce an rantsar da wannan shugaban wanda ke kai, don Allah a cikin wajen rabin shekara nan, wata 6, kun taɓa ganin wata matsala duk muhimmancin ta ta faru a arewa ya taso ya zo saboda ita? Eh, to da sanda Buhari yana nan, Garba Shehu yana nan, gara gara ma shi in abu ya faru ko Buhari ba zai magana ba, zai fito ya ce Allah wadare. To yanzu ko Allah wadaren ma ba a samu. Tsakaninku da Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Tunda yana ganin ya riga ya ɗauki matsalar tsaro, dama ita take damun ku, ku je can ku ƙarata, aka ba wasu mutane. To yanzu ko me zai faru a arewacin Najeriya, ko Allah wadai ma ba kwa samu yanzu. To a daidai lokacin da akwai abubuwan da kai ka sani, mutanen da ke sauraron ka ba komai ba ne za ka fito ka faɗa musu. Sai muka ce akwai wasu mutane da su ma damuwarsu da matsalar nan da saninta da suka yi, suna ƙoƙarin su bi hanyoyin da ya kamata su bi don a magance ma matsalar nan yankinta. Ga talauci ana fama da su, musamman waɗanda suke rayuwa a mataki na ƙasa. Ga rashin zaman lafiya, wanda ko satin nan an tara hanyar nan daga Zamfara zuwa Funtuwa da rana, an yi abin da za a yi, wanda Allah ya taimake mu yanzu hanyar Abuja yanzu an samu sauƙi, yanzu an daina wannan dafa-dafa. Saboda haka yanzu sanda ka za ka zo kana wannan maganan, ga wasu mutane yanzu wanda muka san cewa su da suke da alaƙa da yankin nan, an ɗauki matsalan nan an danƙa musu. In kuka lura, so yanzu wace gudunmawa za mu ba su don a kawo ƙarshen matsalan nan? Addu'a da kuma yin aiki. To shi yasa muka ce muku daga cikin abin da zai tarwatsa yankin wannan aikin sa kan da ake kafawa, ba muna sukan aikin sa kan ba ne, a'a, hanyar da aka bi wajen ɗaukan aikin ne. Tunda mun faɗa mun ce ba so ɗaya ba, babu jihar da za ta iya ɗaukar adadin da jihar Neja ta iya ɗauka, domin ita ta ɗauki mutum 7,000 ta ba su tirenin, amma 'yan bindigan nan da suka tashi, mutum 7,000 nan a cikin sati 2 suka share su. Akwai ranar da in aka yi aron gama isu isu sai su kashe mutum 500 ma, saboda ba ɗanka aka ɗauka ba, ba wani naka aka ɗauka ba. Kuma nawa ne albashin da za a ɗauka a basu? Nawa ne?
Yanzu ana cikin wannan, gwamnan Neja na daga cikin gwamnan da ya ce ba yadda za a yi sulhu da su. Kafin ya faɗa, Malam Nasiru a nan garin ku shaida ne, ya faɗa ko bai faɗa ba? Da Malam Nasiru ya ce ba zai yi sulhu da su ma a shekarun da yana gwamna, ku faɗa min me ya canza kafin ya bar jihar da sunan tsaro? Lokacin da ya zo ya fara wannan cewa babu sulhu tsakanin shi da su, ba daga lokacin bane suka tattaro ƙarfin suka dawo nan yankin su kuma suna so sai sun nuna wa Malam Nasiru bai isa ma. Da Allah har ya bar gwamna da sunan cewa ba zai yadda ya tattauna a yi sulhu ba, ku faɗa min dan Allah me ya gyara? Eh, duk shi da kanshi ya faɗa, sai da ya yadda cewa an gaza, ba za a iya ma. To kafin waɗannan gwamnonin dukkansu yanzu tenure guda ɗaya suke kai, yanzu suka hau. Abinda na gaban ku wasu suka ce babu sulhu, kuma daga baya suka zo suka yadda cewa sun gaza, ba za su iya ba. To dan Allah ka faɗa mu hanya, mu abinda ba mai da shi ba, ba mai da cewa hanya ɗaya ba ce kwala kwal za a ce da ita za a warware matsala. Ana cikin wannan, shi gwamnan wancan na Neja da ya ga cewa ba zai sulhu ba, da aka tura sojoji, wancan Kacalla Ali ya kashe mutum 10 sha wani abu cikinsu. Yanzu ba shi ba ne aka tura jirgin yaƙi ya je ɗauko gawakin da aka kashe? Ɗaya daga cikin waɗanda suke makaranta ƙur'ani ne ko wanda kun ga ba ni ba, ni na san shi gaba da gaba, sanin da zuwan da ne Maiduguri, kusan mafi yawancin lokuta sukan zo gurina da shi da wani ofisa, wanda kun ga haddata Sani sai da ya fito ya yi ta'aziyya ya jajanta mamarsa, mahaifiyarsa ya batta ga mata, wanda yana daga cikin abin da ya mata ciwo a matsayinta na uwa. Daga zuwa wannan abin shikenan har yau, da waɗanda aka kashe na farko da na biyun da aka tura jirgi ya kashe, lala kun ji an fito ko jaja an yi. To sai ka duba ka ga adadin sojojin da suka mutu a wannan hadisar kawai guda biyu. To kuma wani kawai saboda ya samu AC kawai ya shiga ya goge hularsa, ya ɗibi girkinsa yadda ya kamata, kuma masu sauraron shi kowa ya zo hankalinsa a kwance. Sanda kake maganan abu wata hanya wacce ba wannan ba, sai zo ya ce maka wai goyon bayan ta'addancin ake. Mun je kai baka goyon shi, ka je ka shiga a yaƙin da kai mana inda sai kake yi ko kuwa yawa. Ka duk wanda ke cewa a yaƙin zaka ga shi yana cewa a yi ne dan ba shi zai shiga gaba ba. To tun da kai kana goyon baya, ka je ka shiga. In fam ne sojoji su kawo maka ko ɗan sanda ka ciki, ka jagoranci mutane, ka je a shiga a fafata. Ta bakin Annabi Musa da mutanen suka ce inna hahuna qa'iduna. Yau in an gama daga nan kwasa nan mana ya haka ƙare ne, amma mu muna nan ma dinga jin rahoto daga cikin gari. Me eh ka gani ko mutum ya shiga JTF ɗin ya bada gudunmawarsa. Akwai wani babban mutum wallahi daga Katsina ya bugo min, haka muka rabu da shi baran-baran akan matsalar nan. Na ce mai wallahi ba yadda za a yi, tunda Allah ya ce wa Annabi wala takul lil kha'inina khasima, mutum da yake maha'inci ne kakka tsaya kai kusuma ka ce sai ka kare shi. Ba yadda za a yi, duk wani bafulatani mutumin kirki da ya san abin da yake wannan bannar ba zai goyi bayan fulanin nan akan bannan nan ba. Na ce amma abin da ba mu yadda da shi ba, kuma nake da ja da tun daga nan duniya har a je gaban Allah, ba za mu taɓa yadda ba a ce mutumin da laifin shi bai tabbata ba a hukunta shi da laifi na wanda ya laifi, bayan Ƙur'ani ya ce wala taziru waziratu, wata rai bai kamata ta ɗauki nauyin wa ba, nauyin wata rai. Har magana ta ƙarshe na faɗa mai, na ce mai da Allah barin tambaye ka. Shi da kansa ya ce mu waya hanyoyin da ake samun alaƙa tsakanin informer da su wa'incan fulanin, wai suna kawo musu, wai su suke kai musu ƙwaya. Na ce oh, su suke kai musu ƙwaya. Sai na ce to duk inda ka samu ana aikin informer, za ka samu in dai daga cikin gari ne, ko yi musu supply ɗin wani abu, ko kai musu ƙwaya, ko ɗaukan mata a kai musu. Da Allah suwa yake yin wannan? Har likitoci. Sai na ce dan Allah me yasa duk inda aka ga Bahaushe a ce ba a kashe shi ba, tunda ana samun informer cikin Hausawa? Amma ai kaga a matsayina na Bahaushe yanzu ba zan taɓa goyon bayan informer ba wanda ya tabbata an kama shi in ce ka a tsayin mai da hukunci. Amma wanda aka kama shi tuhuma ake ba a tabbatar ba, kawai da an gan shi a ce kai ana zargin informer ne, a kashe shi, dan Allah zai buɗe ƙofar ɓanna ko ba zai buɗe ba? To shine adalcin da muka ce ai wa fulanin nan fa.
Muka ce in an kama mutum, kafin a zartar da hukuncin cewa hukuncinsa kaza ne, a yi ƙoƙari a tabbatar da laifin. In ya tabbata, hukunci ya hau kan shi. Amma ganin mutum kawai, daga mujarradin ganin shi, babu tabbacin cewa abu kaza na laifi ya tabbata, a ci a ƙaddamar da laifi a kan shi, na cewa wannan kuma ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Zai yi provoking ɗin wanda ma bai shiga ba, ya ga bai da hanya, bari ya yi mai, bari ya shiga. Yanzu wannan da aka je aka kashe a garin Zakka ɗin nan, kun ga ai an yadda cewa an yi kuskure. Yanzu ba dan da aka zo aka ce an yadda an yi kuskure ma, lokacin da aka ce an zo kashe shi, da fashi da ɗansa babba aka nema, ɗan ya gudu, aka kashe wa. Kuna kallon irin yadda aka ce an harbe shi, aka sa bindiga ta goshi, aka fasa ta fito ta ƙiya, aka harbe shi a ƙirji, aka harbe shi a ciki, da kalmar shahada ya mutu. Bayan ya mutu kuma aka ƙi bari mutanen gari su fito su mai sallah, sai daga baya. To yanzu in ba dan da aka yadda cewa kuskure ba ne, mutumin nan yana da dangi da 'yan uwa da komai a gari, yana da ɗaɗan ya gudu, kuma an ce ana neman ɗan. Dan Allah, ta yaya ma za a hankali iya ɗauka a ce da uba da ɗa duka su haɗu lokaci ɗaya, su dukansu informer ne? Ai kaga in an samu haka, to lalacewa ko ta kai lalacewa. Ko takan yi watakila ɗan yana yi, uban bai sani ba, takan yi uban yana yi, ɗa bai mai ba. Amma a ce da ɗa da uba duk su haɗa a haɗa kai, uban ya san ɗa aikin informer yake, ɗa ya san ubansa aikin wa. Kaga ai to yanzu da ya gudu, yanzu sai aka ce kuma neman shi ake yi, sai an kashe shi. Yanzu Allah ba a yi provoking ɗinsa ba shi ma cewa ba hanyar da zai iya tsare kansa shine shi ma ya ɗauki makami? An ƙara wa ta'addanci faɗi ko ba ƙara mai ba? Abin da mu muke magana kenan. Amma wani munsifi mara adalci sai zo ya ce wai a'a, abin da kake magana wai kana magana ne wai kana goyon ba ta'addanci. Ta yaya in ba mutumin da yake baƙin azzalimi ba ka zo ka ce wai ɓanna, wai mu ne za mu zo mu goyi bayanta? Ai ba zai taɓa yiwa ba. Abin da muka sani kuma daga ƙarshe muna faɗa, kun ga wannan matsalar da ko gani a yanzu, ko jaje ba ma samu daga can sama, billahi allazi la ilaha illa mutanen da suka rage yanzu wanda aka ɗauki amanar tsaron nan aka ba su, ba sai na ce maka da wane da wane ba, ni na san su. Ko dai a zo a dafa musu, mutanen gari su yi musu addu'a, Allah ya sa matsalar ta kawo ƙarshe. In ran da yanzu wasu waɗanda suke da kishin al'ummar ba su ɗauki matsalar tsaron ba don su tara kuɗi da ita suka kau, matsalar ba ta kau ba, to na rantse muku da Allah, nan gaba za a dawo ana kasuwanci da mutuncin mutane ne da jininsu. Shine abin da zai faru. Kuma Allah kaɗai ya san ranar ƙarewarta. Kuma lokacin da ya zamanto yankin nan ba zaune lafiya yake ba, babu, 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 to kullum aka waye gari zaka ga cikin matsala za a ci gaba da shiga. Allah ya kiyaye. Saboda haka duk gabar da muka samu mu dai za mu faɗa. Wanda ya ji shikenan, wanda bai ji ba shikenan, wanda kuma zai ta tuhume tuhume da zarge zarge, sai mu ce Allah ya ara mana lokaci mu jira ka gani, ka ga me zai faru. An fahimta yi wannan shine. Saboda haka hatta yanzu wajen ɗaukan, sai da muka ce in za a ɗauka ma a yi la'akari da ɓangarori guda biyu. Abinda Dr. Ahmad Musa Filin Sanji ya faɗa, ya ce waɗannan pump action ake ba su, ya ce bai wuce ta ci mita 100 ko 150 ba. Ya ce wanda ke riƙe da AK-47, idan akwai tazara tsakaninka wanda ya kai mita 250, yana iya harbo ka daga can. Ya ce wanda ke riƙe da AA, idan tsakaninka da shi, kai kana riƙe da pump action ɗin nan, zana iya harbo ka daga mita 350. Sannan ya ce akwai wasu bindigogi na mutanen Rasha da suke da yawa a hannunsu. Ya ce ita bindiga ce da tana da zooming, ta yadda yanzu kamar kyamarar nan mutum yana nesa kana iya janyo shi ga ka gashi. Ya ce idan bullet guda 100 ne, in za ka yi target mutum 100, kowa sai ka samu. Ya ce kuma daga mita 500 kana iya samun mutum. Da haka abin da Dr. Ahmad Musa Filin Sanji yake magana yanzu, ya ce fa karanci kowace jiha, in dai ta hanyar 'yan sa kai za ta magance matsalar nan fa, sai ta ɗauki daga mutum 100,000 abin da ya sama fa. Dan Allah faɗa min, wani gwamna ne yake da kuɗin da zai ɗaukan mutum 100,000 'yan sa kai kowace jiha? Sannan ya ce abu na biyu, sai fa an ba su makamai irin na wa'yancan fa, ya zamanto a ba su AK-47 da AA da RPG da waye da waye da waye.
To yaushe ne gwamnatin tarayya za ta sa hannu wayannan 'yan sa kai a ɗauki AK-47 da AK-49 da RPG a basu don su yaƙi wannan matsalar? 'Yan sanda ma ba a basu ba, sai wayannan ne za a basu? Mu daina yaudarar kanmu. Abin da zai yiwu mu dawo a yadda zai yiwu. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mutane sun gane. Mu je.